وعن أنس رضي الله عنه صعد النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان أحدا. أنس يتي أبو بكر من زال الله سلسة من أمن الناس أبو بكر da Umar da Uthman sun hau dutsen Uhud. Farajafa bin sai makarkata da su. Darajar su ta kai ya girgiza ya ji tsoro. Duk wayannan gaba ɗaya ga su bisa gare shi sai girgiza. Kaga wannan karama ce, dan baka ba wai me isa ya girgiza dutsen Uhud? Sai ko Allah. Fa qala usbut Uhud. Sai manzo Allah ya ce haba Uhud, ka kwantar da hankalinka. Fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Ai wayanda ke kanka annabi ne da siddiqi da shahidai guda biyu. Kaga wannan shi ya tabbata maka da Umar da Usman shahada za su yi. Na hudun sun baya nan, shi ma shahidi ne, shine Ali ibn Abi Talib. Amma anan baya nan. Yanzu da dan shi ya samu ne ce ba ga irin ta ba, aka ga sun kori Aliyu. To an gaya maka da duk sanda za su yi ta sai su zama su huɗu. Ba dole ba ne. Inda an tabbatar da falalarsa a wani wurin, kuma an tabbatar da shi ba shahidi ne a wani wuri, ya isa. Amma a nan baya nan. Akwai inda kuma Abubakar da Umar ne kawai. Wani wurin kuma Usman ne shi kadai misali, wani wuri Aliyu ne shi kadai. Wanda suka kawo wannan ruwa ba su ƙarya. Domin da suna ƙarya da addini ya lalace. Saboda haka zaɓo su Allah ya don su isar da addinin nan ga duniya har ƙarshen ta. To ya za su zama ƙaryata? Ba zai yiwu ba. Don haka mazhaba ta gaskiya ta ce mazhabar Ahlus Sunna, cewa duk sahabbai adalai ne. Abin da yake nufi da adalai ba ana nufin ba su laifi ba, ƙarya ce ba su yi. Amma an samu wanda ya sha giya, an samu wanda ya kaza, an samu wanda ya kaza. Ƙaryan ma an samu mutum guda wanda aka tuhuma da yin ta, amma ba ga annabi ba, bai ruwa riwaya daga annabi ya ƙarya ba. So fil umum, don addinin Allah ya kiyaye, sai da Allah ya zaɓo masa waɗanda mutane. In fact, ƙarya ma ba al'ada bace a lokacin su, kafirai ma ba su ƙarya. Yasa duk wanda ya ce mun na baka aminci ba a gardama, saboda ba a saba da ƙarya ba. Saboda in kai ƙarya, abin kunya ya shiga gidanku da kai har zuri'a, habbanu gidanku gaba ɗaya, duk yawansu ila akhiri. A kun ji abin da Abu Sufyan ya ce, ko ya ce ba abin da ya hana ni in dan samu abin da ni soka cikin maganar nan wurin Hirakalo, sai ina gudun a kama ni da ƙarya. Saboda ka gama yawo, duk gidanku sun shiga uku, zuri'a ka har abada sai an ci haba baban ku da makaryaci. Shi yasa Anas yake cewa wallahi ma kazabna wala kuzibna. Anas ƙaramin yaro ne, matashi ne, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai girma da yawa ba. To wasu magana ya faɗa sai na ce wai kai da kanka ka gani, sai ya fusata. Ce wallahi ma kazabna wala kuzibna, ba mu yi ƙarya ba, ba a yi muna ba. Don haka in ni faɗa maka ko na gani ko an faɗa min, wanda suka faɗa mini kuma ba su ƙarya, haka ba buƙatar kai wani bincike a kai. Ce wallahi ma kunna nakzib wa ma nadri mal kadhib, ba mu kasance mu da ƙarya ba, mu ma sa yadda aka ƙarya ba mu. To kuma wannan shine aikin hankali, cewa Allah ya zaɓi irin waɗannan don su kawo addini. Don ba ka ba da addini bai da wani tabbas kenan. Yanzu ka ga shi bai da wani tabbas da addini. Saboda me? Saboda bai da wanda ya yarda da shi ya kawo mai addini. Wanda ya yarda da su din duk cikin su mutum biyu ne suka ga manzon Allah, suka zauna da shi lokaci mai tsawo, da Aliyu da Fatima. To su isa su ɗauki addinin duk gaba ɗayan su watsa ma duniya? Alhassan da Hussein yan yara ne, ko da manzo Allah ya cika ko rabin balaga Husaini shi bai ba, bai shekara 6 ya rabin balaga. Gara Hassan yana da 7 ko shi ya rabin balaga ya. To shi ya isu isa su hudun nan su ɗauko addini gaba ɗaya, sauran duka jikokinsu da zuwa ko ganin annabi da ya su su ba. To duk wanda ba su ba kuma sun soke sun ce mutumin banza ne. Har da matan da ke kwana ɗaki guda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har da sauran 'ya'yan da ya haifa su Zainab, da makauta da abokai da masoya da 'yan uwa da dangi da kowa da kudu sun karyata kowa. To kan shi yasa ba su da addini. Don bai yiwuwa ka samu addini daga wanda bai halarce shi ba. In ka wannan da Aliyun da Fatima, ita dai Fatima gaba ɗaya ba ta ma da ruwaya a wurin Shi'a. Wurin mu ɗaya suna take da ruwaya. Ɗauko kafi ka gani, babu inda za a ce maka Fatima ta ce manzo Allah ce ko so ɗaya, babu shi. Wurin mu ɗaya take da ruwaya.
Shi ko Ali ibn Abi Talib ruwayoyinsa kirgaggu ne. Saboda me? Saboda ya shagaltu da jihadi bayan manzon Allah. Daga baya ya shagaltu da al'amuran mulki. Bayan Abu Hurairah da ka zauna masallaci yini guda yana karantawa ba. Za ka hadisan nasa ba su da yawa. So menene madogarar Shi'a? Madogarar su qala Abu Abdullahi alaihi salam. Abu Abdullahi ne ko wanda haife shi bai ga manzon Allah ba. Bale shi. Amma addinin duniya ka kariya. In ka samu ruwa yanzu misali irin Biharul Anwar da adda dubban ruwayoyi duk ahirin su 90 cikin 100 duk ana biya Abdullahi alaihi salam. To ina ya samu? Sai ce ai masumi ne. Wai ba shi isman? To kaga kenan addini ne mara inganci. Addini na ƙwarai shi ne addinin Ahlus Sunna. Wanda tun farko mun yarda cewa manzo Allah gaskiya ne. Abin da ya zo da shi gaskiya ne kuma addini ne da Allah ya tsare shi. To da me ya tsare shi? Da waɗannan da za su kawo mana shi ko mutanen kirki ne. Mu mun zauna lahiya. Kai da kace ba na kirki ba ne ka je kai ta jayayyar ka da Allah. Kuma kirkin na nasu cikin Qur'ani ya tabbata. Kai ko tuhumominka duk cikin ruwayoyi ne na ƙarya. Na an ce musu ashiddau alal kuffari ruhama bainahum. Na an ce lakin rasul wallazina amanu ma'ahu, an ce musu jahadu bi amwalihim wa anfusihim, maka ce fi sabilillah. Niyyar tasu ba sai da ka faɗi. Nan kuma an ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal to wanda ke karanta wannan wanda ce hawa ai ba haka ba ne, ai daga baya sun canza. Shi wanda ya faɗi haka bai san abin da zai faru daga baya ba. Ka ji abin da yasa suka kawo da ba da cewa Allah ya ga abin da bai gani ba da. Shi yasa muke cewa sun jahiltar da Allah, don duk wanda ya ga abin da bai gani ba da kenan jahili ne, ya jahilci abin da atta. Ni yanzu ina iya shekara ina yabonka, amma jibi wani dalili ya raba mu. In na yi kawai cin ka baki nan mai kawai ban zage ka. Yan siyasa sai su faɗa, sai su baku wannan labari. Ko ba haka ba? Wani za ka ga ya zo yana ta abin kamar ya bugi mutane. Shi wani haka so a zaɓe APC, to kai shi ka shiga APC. Shekaran jiya ban da jiya. Ko ba haka ba? Wallahi duk wanda bai zaɓi PDP ba makina na, to kai yaushe ka shiga PDP. Shekaran jiya faɗa haka da ita kuɗi ka biya ka ce ayi addu'a Allah ya ɗebe mata albarka. Ka gane ku? To amma shi sanda ya wancan bai san haka za ta faru ba. Kaga shi ba matsala ba ne. To shi ma Allah haka ne? Kaga ba zai yi ba. So aqida ta ƙwarai ita ce aqida Ahlus Sunna cewa sahabbai dukkan su adalai ne. Amma ce musu adalai ba ce musu ma'asumai ne ba. Kowane suna iya zunubi. Amma babba na iya laihi idan girma ne ya ruhe laihin shi. Tunda Allah ta'ala da kansa cikin Alƙur'ani ne ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Lada tana tahi da zunubi. Ko kai in kana da cikakken hankali, matarka, uwar iyalanka, mazauniyar gidanka, mai kwantar da hankalinka, mai samar da abincinka, mai kula da suturarka, mai ba da security ga gidanka, mai tarban bakinka, wanda duk wata damuwa gare ta kake koma don ta ɗan yi ɗan wani laifi, ai sai ka yafe mata saboda waɗannan. To a wurin Allah ma haka ne. Shi yasa Allah awo yake, wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Awo Allah kai ya gani da lada da zunubin ka wani yawa. To in ko haka ne, akwai ladar da ta hita wanda shi annabi ya taimaka, annabi ya ƙarfafa, kuma addinin annabi ya ɗauko ya watsa ma duniya har ya kai ƙarshen duniya. Wacce lada za kai wadda ta yi ta sahabbai? To shi yasa barin su a muhallin su ce adalai ne yafi. Kuma banda ka akwai shaidar Allah, akwai shaidar manzon Allah. Manzon Allah sai Ubangiji da sarki ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. In ka ce ai ba su ake ne, to wa ka nuni? Sanda ta sauka su addare kuma su an ka karanta mai ita. Kuntum su an ka fara magana. Haka in ma ka samu albarkacin suka samu daga baya. Su ne original ne, kai photocopy ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu ummati qarni. Duk al'umma ta ba inda za alheri yake kamar yanzu lokaci na. Sannan masu bi mana, sannan masu bi mana, kawai haka ba. Sannan ana ta yi abubuwa suna caccanzawa.